Alaihi wa sallama. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Sannu baba. Sannu. Sannu. Wai wai. Kai, kai. Za ka iya zuwa gida?
Zan iya.
To, ungo wannan sai ka hau mai. Ni Ibro nake. Ibro? Eh.
Allah ma albarka.
Amma amma.
Allah ma albarka.
Amin, na gode.
Zo nan.
To.
Ka ga wannan?
Eh.
Rike da hannu biyu.
Na riƙe.
Ka ga wannan laya?
Eh.
Ba duhu kenan.
To.
Abin da nake so da kai, duk lokacin da ka takura, in ka matsu, matsata, za ka ɓace.
To.
Ka ji ko? Za ka ɓace. Makaranci shine nake so in gaya maka.
Eh.
Kar ka yadda ka sa wando a zaune. Duk lokacin da za ka sa wando miƙe tsaye, sai ka saka.
To shikenan.
To in dai kana yin haka ba abin da sai.
To shikenan.
Kuma saboda haka abu alherin da kai mun, shi yasa na ji daɗi.
Na gode.
Allah ya taimake ka. Allah Na gode.
Na gode. Na gode.
Shikenan.
Allah ya kiyaye. Kai rabon ma dai zai taimaka min ne ya faɗi. Wallahi tallahi. Mu ba ma son mu ga wani mutum a cikin mummunan wani hali. Wallahi mu ji tausayi ya kama mu. Haka wani shege wai in rasa abin da zai ce, wai an ɗauro kashi a leda, wai aka tambaye ni, wai Ibro me na, wai na ce Kur'ani ne. Allah ya isa. Allah ya saka mu. Duk mai mun ƙazahu abin da ban yi ba ya ce na yi, Allah ya saka mu, Allah ya isa. Ai ga aniyar ku nan tana koma muku. Ga aniyar ku, duk mai son ga bayana wallahi tallahi bai isa ba. Saboda duk wani abin ni ina cin albarkacin shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne. In zaka ja da ni, zaka ja da ikon Allah. Wallahi ya ta. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An shigo?
Sai an wani tada kuɗi. Ke dai kina son dai ki share ni dan dai kan ya aure.
Ayo, to ni na so kai aure. Ni na so kai aure, zama na ga kake ƙoƙarin yi.
Zama ne.
To motsa mana.
Motsi?
Eh.
To.
Ce ne ka motsa.
Ga shi na motsa.
Dan ka shafa aljihunka.
Me? Ke kin cika ci da zuci. Ki kwanta da hankalin kin dai naira ce an samu.
To ni za sai ka ce mu wai kai an kusa, wani iri me wani irin kuɗi, kwatancen mu wani iri na kuɗi ko na talauci ko na masifa? Ai mun kwatancen mu a kashi kashi ne, wanne daga ciki?
Duk wanda aka ce masa Alhaji a wanne ɓangaren yake?
Kuɗi.
To, an samu aikin yi to.
Allah.
Allah. Sai an zo ana cewa Hajiya Tsiga, sai an zo ana cewa Alhaji Ibro.
An dai samu aikin yi.
A'a.
Gari baja baja.
A'a.
To an ce da kare ana biki a gidanku, ya ce ni dai an gani a ƙyar.
Za ki gani.
Eh, Allah.
Wallahi tallahi za ki gani.
Alhamdulillah, ni so nake a kwatanta mu. In dai za a yi a kawo mun, to ni ba na bincike.
Shikenan.
An dai samu aiki.
A'a. Ki dai zuba ido.
Alhamdulillah. To ai ka gani, gara a yi kwatancen mu Alkur'an duk abin da ta fanjama fanjam. Tunda shi mai zuciya ne, amma nan shiru sai ya zauna haka, to a je a kawo a bani. Mu muna nan in dai za a miƙo mana, inda mun gwada karɓi, in dai bakin mu zai yi maiko, to mun fi kauri a gurin. Ko biki ne yanzu a dafa wara, mu ne na ɗaya a gurin, ko a gayyace mu ko ba a gayyace mu ba, ba bin wani abu muke ba. Daman mu yan haka ne, in dai in na dai gani na gani, in ban gani ba ni da kai. Bari ma in sake lalan yi sharan nan da kyau.
Wow! Awa? Madam!
Gida.
Baka cikin?
Ina ciki.
Ya gari?
Me kake ɓoyewa mai gida?
I know.
Gashi nan na fito na ga kana.
Dole ana yi magana zama da lalura ne.
A ni kwa da yake da lalura mai gida, ka bani ba ci ba sha ba sutura.
Ba matam. Neman kuɗi da wuya fa. Neman kuɗi da wuya. Muna can wurin neman abinci, neman kuɗi. Kai kana yi magana baka da darura. Baka ci abinci. Wannan ba riga ne a jikinka ba.
To amma rigar daban-daban, yau shekara ta uku kenan wa'annan kayan mai gida.
Amma ya rufa jikinka asiri ko?
Wanne rufe jiki?
Mu da muna zuwa wahala, sha wahala neman kuɗi. Kuɗi ba banza ne ba, kuma gwari ba banza ne ba. Wannan kuɗi shine kana sa ido a ciki.
Wanne irin kuɗi mai gida? Ai kuɗi ba magana suke ba. Eh, za ka Gaskiya mai gida fa ba zan yadda ba fa.
Ko ba yi magana kuɗi. To.
Abin da kake mun ba zan yadda ba.
To.
Gwanda in za ka fito da kuɗi ka bani, ka fito da kuɗi ka bani. Ba zan zauna da yunwa ba, yunwa ta kanni.
Riƙe ka.
Me zan riƙe? Wa'ancan za ka yi.
Ka riƙe mana. Saboda Allah, wannan ba kuɗi ne ba.
Kuɗi ne, amma mai gida, waɗannan kuɗin ba za su ishe ni ba.
To. Ba kasuwa na na jara jira ba? Tun asubahi muna hita, a je a yi kwashe tumatir, a kwashe doya, a zo a kasa. Ka sani ciniki da nawa da nawa ne ana siya? Saboda Allah kana mata kana zama a gida. Tun asubahi ne muna fita mu je nema Mu siya tumatir, mu siya, a kwashe doya, mu zo mu kasa.
abinci. Amma dai zaman ka nake yi ko?
Ka sani da nawa da nawa ne wannan kuɗi suna zuwa?
Ni fa ba zan iya zama ba.
Kuɗi ba banza ne ba.
Ba zan iya zama ba mai gida, wannan bai fi in ba da sadaka a waje ba. Ba zan iya zama ba.
Gashi, ka riƙe. Wannan ba miƙo mai gida.
isa ce ba. Za ka miƙo wa'ancan ka Ni fa bai isa ba.
Ba isa ce ba ne ba. Allah zan baka kuɗi da yawa
ba. To shikenan mai gida, sai dai in ka
Allah za ka riƙe kuɗi wannan duka ba.
Wallahi ba zan iya.
Saboda Allah kana yi mu noma ko muna noma ne.
Ai zaman ka nake yi ko? Zaman ka nake yi ko?
Saboda ka ga muna maka sanyi sanyi. Zan tafi kasuwa, ka zanna gida. Muna jin daɗin zama da ka, amma lokaci da kana so ka lalace zuciyan manufashi na fara buga biyu biyu, Allah ka bari fa. To. Ko za ka riƙe ka yi fushin? Hawau. Matam. Hawau. Zo da Allah muna wasa ne, zo. Zo, ko ka yi fushin? Hawau. Oh. Shi kenan, ko mun dawo a dai kana ji yunwa ka yi min magana, za a so maka abinci wurin mai abinci ya gama.
Ya garin? Lafiya, masha Allah.
Daman aiko ne ya ce in kawo maka.
Au, shikenan.
A ba ma ma'aikaci.
To, shikenan. Na gode. Da Allah ka gaishe shi.
Ya ji da kyau.
Ka gaida shi. Na gode sosai.
Ya ji da kyau.
Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gari?
Lafiya. Wallahi, a'a. Ne na. Kai dai wannan ma ni ma na sako ne.
Eh. Dai naira ba ta makoya. Wallahi naira ba ta makoya.
To ya za a yi? Wannan ma dai ka ga dai.
Na gani.
Ga su nan dai na cizo ne ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Tunda dai. Madalla. Za ka tafi?
Eh, tunda rabon wasu ne.
A, kuma? Eh. To a gaida mutanen.
Madalla.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah Basir. Barka da yau.
Ikon Allah.
Lafiya kalau. Ya gari?
Lafiya, alhamdulillah.
Madalla.
Ya kwana biyu?
Lafiya da godiya.
To Allah.
Maganar aiki ne sai aka ce an kawo ma kuɗi ka bani.
Eh, haka aka yi.
Eh.
Haka aka yi. Ƙwarai kuwa.
Su na zo na karɓa.
To, a ba wannan. Dan Allah taya ni mamaki. Ka san Allah, ba inda na je ina nan ina zaune, kuɗin nan suna nan gabana. Ka ga ko na manta na saka aljihu. Kaga kuɗin nan ko sama ko ƙasa har da bus ban san inda suka yi ba Allah. Yanzu nan aka kawo.
To wai tatsuniya, wai tatsuniya kake mun ko menene?
Ayo kuma haba.
To mutumin da yanzu yanzun nan muka gama kiliya da yaron nan ya ce an ba da kuɗi a kawo mun, kuma na zo magana kuɗi sai ya kawo mun wani dube dube.
To ai ba wai ba a bani ba ne.
To.
An ban kuɗin nan dan in baka.
To.
Na gaya maka yanzu suna ajiye nan, juya kai na kenan. Na zo na ga ban ga kuɗin nan ba, ni abun ya ban mamaki.
To kana zargin ko ni ne kenan da yake yanzu ka zo ba ne?
Ayo, yaushe ka zo? Ba
To kuma tunda ni yanzu misali dan Allah ka gane shi mutum matsatse idan ya aiki abin da yake buƙata, abin da Annabi yake fa kafin gumin ka ma ya kane a baka ka je ka biya buƙata.
Wannan gaskiya ka faɗa.
To saboda haka yanzu ni ka san matsalolin da suke gabana. Za ka yi min magana kuɗi kawai. Ni ba na buƙatar wasa, ka ɗauki kuɗi na kawai ka bani.
Saurare ni.
Yawwa.
Saurare ni.
To.
Ni fa nake gaya maka wannan zance.
To.
Ko? Ka san dai ni ba zan ci kuɗin ka ba.